Juma'a aka ɗaura auren su Fatisa da mazajensu. Auren da ya bada mamaki kasancewar shugaban ƙasa Ramadan ya halarta tare da wasu gwamnoni da ministers. Haka ma Alhaji Hamid Taura da Alhaji Bashir Hamid Taura. Ga Alhaji Sagir Dogare da tasa tawagar. Don a cewarsa su Fatisa shi ma 'ya'yansa ne. Saboda Asafe ta riƙe masa nasa da amana. Duk da ƙalubalen da ta ɗan fuskanta ga yaran a farkon auren. Sai dan halin kirki da ta dinga nuna masa da nuna rashin damuwa da abin da suke mata. Ita da Yasmin sai su ma suka rissuna suka ba ta haƙuri. Ta haɗa ta rungume ta zame masa uwa. Sam Rauda bata san Ramadan zai je ɗaurin auren ba. Sai gani ta a labarai da aka nuna dalilin zuwansa wajen. Ji ta fushin da take da shi ya kwaranye. Don tunda ya ce ba za ta je ba take haushi da shi. Ta kama matsar ƙwalla Basma na lallashinta. Ko da ya dawo gidan bayan la'asar, kasancewar a helicopter ya je ya dawo. Sai ta rungume sa tana kuka da jera masa tagwayen godiya. Murmushi ya kawai ya kama hannunta suka shige ɗakinsa. Ya zauna a kan sofa tare da ɗoraye bisa cinyarsa, duk da ƙaton cikinta bai damu ba. Sai da ya ɗan sumbaci lips nata yake faɗin, "Partner, yanzu kin lalace wallahi, komai kuka komai fushi. Kamar ba ustaziya ɗina mai haƙuri da juriya ba. Anya ko ranar shiga labour room ba akwai aiki gagarumi a gabana ba?" Kwanciya ta yi jikinsa tana murmushi da hawaye. "Allah Nurin ladan baka san wahalar ba ne. Cikin nan ya ishe ni, ji nake kamar na cire shi na huta." Murmushi ya yi mai ƙayatarwa ya ɗaura hannunsa a saman cikin nata yana shafawa. "Ki yi haƙuri jarumata, saura ƙiris insha Allahu. Ke dai kawai mu ci gaba da addu'a Allah ya sauke ki lafiya, okay?" Kanta ta ɗaga masa da sumbatar kumatunsa. Kafin ta ce, "Shi ne ka tafi hutawa ɗaurin aure ko ma ka sanar min?" "Haha, haba ƙawata. Ina sanar miki rigima za ki saka min da shagwaɓa, ni ban je ba ke baki je ba. To amma tunda ka san za ka ba sai ka je da ni ba, da an ɗaura auren sai mu dawo tare. Ke ɗin ce za ki yarda mu je mu dawo a ƙanƙanin lokacin nan? Yi haƙuri ai da kin haihu insha Allah za ki je ki kai musu baby su gani. Kin ma sanya makai da Anne?" "A'a," ta faɗa tana girgiza masa kai. "Wai Taura House za ki koma da zama har ki haihu yaro ya yi ƙwari." Cikin farin ciki ta miƙe zaune sosai a jikinsa. "Kai amma na ji daɗi Allah ko ba ko." Bai ma bari ta ƙarasa ba ya mangare mata kai yana hararta. "Wakin ma ji daɗi kenan, to ai a take na ce mata ban yarda ba sai dai ita ta dawo nan." Baki ta tura masa gaba. "Allah wannan buƙuli ne kawai za ka mun." Dariya ya ƙyalƙyale da shi mai ƙayatarwa. "Na ji gara haka, ni da aka shirya yi ma bukulin bari na gwarofa. Muna nan tare ki haihu mu yi raunin bebin mu kamar yadda muka yi na cikin. Mhm, ka juye muka yi na dai ya abina." Gira ya ɗage sama yana mai kai bakinsa saitin kunnenta. "To amma wa ke ƙara ma bebin ƙarfi ba ni ba?" Kansa ta ture da sauri tana ƙoƙarin tashi ya hana ta. Haka ya ci gaba da tsokanar ta yana kunna ta tana masa shagwaɓa. Daga ƙarshe suka koma gado sannan suka yi wanka tare kamar yadda suka sabar ma kansu a yanzu. Musamman a irin wannan wankan na lada. Kamar ko da yaushe langare masa tai, don ba ƙaramin jigata take ba a duk sanda hakan ta faru. Sai ta kai ya mata tausa da lallaɓa ta ta yi barci ake rabuwa lafiya. Yanzu ma bayan ta yi barcin fita ya zuwa dining ya yi lunch, don yunwa yake ji sosai. A kwana a tashi babu ya wajen Ubangiji. Rauda ta ci gaba da rainon cikinta cikin kulawar Allah da Ramadan. Duk da nauyin al'umma da ke a kansa yana iyakar ƙoƙarinsa gare ta ita ma. Ga Gimbiya Sa'ada ƙadaran kadahan tsakaninsu. Ba gallazawa babu nuna damuwa. Don ko Taura House ta je za ta gaishe ta ta amsa ba kamar da ba, sai dai iyakar gaisuwar ce, ba za ta kula ta ba, ba za ta kuma hantare ta ba. Haka ma tsakaninta da Anta Hanna ta kan leƙo gidan lokaci-lokaci su gaisa, wani lokacin da mutanenta 'yan siyasa, wani lokacin ita kaɗai sai gat nata. Sau uku tana zuwa gidan maminta Asabe. Haka ma gidan su Bilkisu da ke nan Bingo duk ta je. Su Fatisa ne dai har yanzu bata leƙa ba saboda ba a nan Bingo suke ba. A haka cikin ta ya shiga watan haihuwa. Raki da shagwaɓa ya ƙaru. Dole kuma Anti Zuhura ɗiyar Yafin da ta dawo nan Gwamnan House da zama. Dan Anna dai ta ƙi hakan duk da kuwa Ramadan jika ne.
Tunda watan ya shiga kwanakin haihuwar ta daina zuwa makaranta, sai ta yi su Basma su zo su mata bayanin abin da aka yi. Randa take jin ta da lafiya ta fahimta, saɓanin hakan ta ce su bar ta karatun ma ba za a yi ba. Sukan mata dariya da tausayinta, don hatta uban ganyar idan ta birkice masa da rikici, dariyarsa yake kwasa, kafin ya koma lallashinta a shirya da ƙyar. Tun dai ana saka ran haihuwar har kwanakin da aka bata a asibiti suka gota, ko da Ramadan ya nuna damuwarsa, Dr. Hauwa ta ce kar ya damu. Ana samun irin hakan, ai ba komai ba ne. A dai ci gaba da mata addu'ar sauka lafiya. Alhamdulillahi. A wani dare na Juma'a daidai da cikarta watanni 10 cif, ta farka da gigitacciyar naƙuda. Rikicewa Ramadan ya yi, da ƙyar ya iya kwantarar ɗin kansa ya saka jallabiya sannan ya fita kiran Anty Zuhra. Da taimakonta suka ɗauki Rauda zuwa kilinik ɗin gidan, yayin da tuni su Basma sun sanar ma Anne. Babu ɓata lokaci a daren Anne da Dr. Hauwa'u suka nufo gidan, inda suka samu har wata dakta ta shiga da ita ɗakin haihuwar. Babu ɓata lokaci Momin Ja'afar ta rufa musu baya ita ma. Aiko ta tarar Dr. Ngozi na niyyar halaka yaro da ma uwar. Wata irin muguwar bangaza ta kai mata tare da sauke mata tagwayen maraka. Daga haka ta hankaɗo ta waje ta koma kan Rauda. Kowa ya yi mamakin yadda aka hankaɗo Dr. Ngozi waje. Gashi Dr. Hauwa ta ce security su riƙe mata ita har sai ta fito. Hakan kuwa aka yi, zuciyarsa Anna fal wasuwasi. Dama shi Ramadan suna kawo ta ya koma ciki kamar yadda Anty Zuhura ta bashi umarni. Maimakon zama sai ya yi alwala ya fara nafulfuli da nema wa matarsa sauƙin naƙuda da fatan sauka lafiya. Tabbas Dr. Ngozi ta ma Rauda lahani, sai dai cikin amincin Allah an samu damar ciro jaririn ta hanyar tiyata, kamar yadda Dr. Hauwa ta yanke shawara. Don ƙarfin Rauda ya nema ƙarewa, saboda yadda Dr. Ngozi ta dinga danna kan yaron yana ƙoƙarin fitowa kafin zuwan Momin Jafar. Sai gabanin asuba suka fito. An ci nasarar ciro santalelen yaro, gashi ƙato kamar uwarsa, ta ci ta ƙoshi, sai dai babu damar ganin Rauda har sai ta samu isasshen hutu, kamar yadda Dr. Hauwa ta ce. A take murna ta gauraya gidan na gwamnati, kowa kuma na ma Rauda fatan samun lafiya. Lokacin da jariri ya je hannun uban gayya Ramadan, hawaye ya ji sun cika masa ido. Ya sumbace sa tare da runguma abinsa yana mai jin ƙaunarsa na ratsa shi. Wannan shine karo na biyu da Allah ya masa kyautar da kuɗi ba sa bada ta. Haka ma mulki da ɗaukaka. Ya buƙaci ganin Rauda duk da Dr. Hauwa ta so dakatar da shi ya ba ta haƙuri. Dole aka ƙyale sai ya shiga shi kaɗai ya duba ta. Tausayinta ya kama shi. Ya dinga jera mata tagwayen kisses da addu'o'i. Zuwa wayewar gari labari ya karaɗe lungu da saƙo na ƙasar Naya akan shugaban ƙasa ya samu ƙaruwa. Ga hoton bebi na ta yawo saboda su Basma da suka yi ta tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Sai ya zam kowa ƙoƙarin ɗorawa yake a shafinsa. Wasu idan sun gani su ma sai su ɗauka. Daga haka ya karaɗe wayoyin mutane. Yaro ya sha addu'o'i yayin da 'yan mata da yawa suka koka da jin kishin ina ma daga jikinsu ya fita. Sultana da ke ƙasar Amerika kam har da kwanciya ciwo, don har yanzu ciwon son Ramadan na zagaye da ita. Kawai dai babu yanda za ta yi ne tunda ya faɗa mata iya gaskiyarsa, shi baya ra'ayinta, ta yi haƙuri ta samu mai santa. Karo na farko lokaci kuma na farko da Gimbiya Sa'ada ta kira waya ta sa aka haɗa ta da Rauda da ta farka a washe gari da rana. Ya jiki ta yi mata da fatan samun lafiya. Ita dai Rauda abun ma har hawaye ya saka ta. Ramadan da ke gefenta ya sa hannu yana share mata fuskarsa ɗauke da murmushi. Ɗansa da ke hannunsa yana ta barci ya kalla, ya shafi lips ɗin yaron jajaye yana faɗin, "Ba kuka za ki yi ba partner, Allah za ki gode mawa a wannan gaɓar. Ni shaida ne ma ta jima da yin nadamar abin da ta yi miki. Ta shanye a cikinta ne kawai saboda nauyin tunkarar ki. A yanzu kam ko da abin da ke faruwa da Lubna a gidan miji ya isa ya sake tsorata ta." Da mamaki Rauda ta dube sa. Anti Lubna kuma? Kai ya jinjina mata ba tare da ya kalle ta ba ya ci gaba da wasa da sumar yaron. Eh, Lubna, tun satin da aka kai Lubna gidan aure bata sake farin ciki ba. Kuskure kaɗan miji zai lakaɗa mata duka tare da ƙannensa. Ke hatta da uwar mijin ma ba ƙyale ta ta yi ba, ita ma dukan nata take. Duk da dukiya irin ta gidan su Mansur, ƙiri-ƙiri suka sallami kaso ɗaya bisa biyun 'yan aikinsu, aikin ya koma kan Lubna. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fita hayyacinta saboda azaba. Aminatu.
Tun sanda Lubna ta kawo Mansur gare mu matsayin miji na nuna ƙin amincewa ta, saboda na jima da jin labarin mahaifiyarsa ba ta zama da surukai, haka ma ƙannensa ba su da isasshen tarbiyya. Amma sai ma ta ƙi saurare na saboda Lubna ta ce tana son sa. Aka ce ai ni ma wadda nake aure ba ta dace da ni ba, amma suka amsa, don haka Lubna za ta aure sa ko ina so ko ba na so. To ga sakamako nan sun gani, don yanzu a dalilin dukan da surukar mijin nata ke mata, ta yi ɓarin cikin jikinta. Maimakon Mansur ɗin ya ji tausayinta sai ya maido ta gida da takardar saki har uku, wai yana zarginta da tarayya da direban su. Ki ji sharri. Ko da na bincike uwarsa ce duk ta tsara hakan kamar yadda take koran matan 'ya'yan, ita ma ta yi sanadin da za a koro ta. Sosai abin ya taɓa zuciyar Rauda, duk da zaluncin da su Lubna suka dinga mata a baya. Ta jingina kanta da kafaɗar Ramadan, tana kallon bebinta hawaye na zubo mata. Shi ma rungume ta yi da hannunsa cikin son kore mata damuwarta ya ce, "Ustaziya, da wa yaron nan ke kama?" "Da ni mana," ta ba shi amsa tana share hawaye. Ƙeyar ta ɗan tallara kaɗan. "Son kanki ya yi yawa madam. Kowa ya ga Abdulhamid Ramadan Taura ya san gida ya ɗauko. Mu fa jinin mu ƙarfi ne da shi yarinya." Murmushi ta yi mai ƙayatarwa da cewa, "Ni dai ban son cika baki. Da ma da fa ka ce yana kama ko Baffa sai na yarda." Dariya yana mai sumbatar kumatunta. Haka ma bebin ya sumbaci goshinsa. "Baki ce komai akan sunan da na kira shi da shi ba." Murmushi ta mai ƙayatarwa da shafa kumatunsa. "Saboda shi ne ra'ayina shi ya sa ni ma." "Wow sweetheart, ina jin daɗi idan muka kasance bisa tarayyar abu guda. Nurullah, idan duk yarana za su kasance da sunan Baffa ko Fa ko Anna ko ma ko kai ba zan taɓa baƙin ciki ba. Fata na dai Allah ya bani ikon sauke nauyinka da ke kaina, ka kuma zame min miji har a gidan aljanna. Allah ya raya Abdulhamid Ramadan Taura, ya albarkaci rayuwarsa ya sa ya gadon kyawawan halayen Baffin da fa kai kanka. Amin ya rabbi sweetheart. Allah ya miki albarka ya ƙara miki lafiya. Ya sa nan da wata shekarar mu sake dawowa leburin." Da sauri ta rufe masa baki ƙwalla na ciko mata ido. "Wannan ai fatan tsiya ne." Dariya ya ƙyalƙyale da ita yana tura hannunta. "Miye na wani fatan tsiya a nan, ai na san za ki iya." Haka suka kasance cikin nishaɗi har sai da Anti Zuhura ta zo ta kora shi ɗakinsa sannan. Sai da Rauda ta warke sosai, aka fara shirye-shiryen taron suna. Amma kowa dai ya san sunan yaron Abdulhamid amma Baffa Takwara. Ramadan ya so a yi suna a Taura House. Sosai, aka fara shirye-shiryen taron suna. Amma kowa dai ya san sunan yaron Abdulhamid amma Baffa Takwara. Ramadan ya so a yi suna a Taura House. Baffa ya hana ya ce a yi a Government House kawai. Ba dan ya so ba dole hakan aka shirya taron sunaye da ya haɗa manyan mutanen ƙasar na ya lungu da saƙo, inda amaryar jego da bebi suka ci kyau da suka gaji. Shi kansa angon jegon ya yi tsaf da shi kamar yana shirin yin sabon aure. An ci an sha an kuma yi bishasha, inda yaro ya samu kyaututtuka masu ban mamaki. Wasu ma dan riya suka yi ba don Allah ba, don kawai wane ya yi kar a ce su ba su yi ba. Hatta Malam Dauda ba a bar sa a baya ba. Ya haɗo kayansa na jego har da saitin robobin wanka da saƙe-saƙen wanki na icce da ƙatuwar garwarsa ya kawo. Wannan abu ya sa su Anty Hanna takaici, duk da ba a wajen taron ya bayar ba. Sai dai ita Rauda farin ciki ta ita da Ramadan. A zahiri taro ya tashi lafiya. Sai dai a baɗini wasu sun iso wajen taron ransu da ƙulli. Ba so kowa ba ne ba sai su Alhaji Yaro Gilas da ko Anty Hanna yanzu ba ta jin sirrinsu. Bayan taro ya tashi lafiya wajen ƙarfe 5 na yamma, a tsakanin Government House zuwa Taura House aka buɗe ma motar Alhaji Hamid Taura wuta. Harbi ne irin na ƙwararrun maharba da ko a nesa suka harbo harsashi sai ya isa ga wanda suka hara ɗin. Sai dai in Allah ya ƙaddara da kwananka a gaba ka tsallake domin ikonsa. Tabbas, masu harin sun yi nasarar kai ma motar hari, sai dai ba su taki sa'a ba. Amma duk da haka ɓarnarsu ta shafi Taura House. Bayan kammala walima Alhaji Hamid ya shiga mota shi da Anna da Siyafanda domin komawa gida. Sai dai kiran daɗin Aina ya riske su akan rikicewar jikin Adda Asma. Gashi ya kira Gimbiya Sa'ada bata amsa ba. Hakan ne yasa suna ɗan gota Government House Baffa da Anna suka fita a motar suka shiga wata har da Yafindo. Inna kuma da ke fama da ƙafafu tun kan su tafi wajen walimar. Dama don ta dage ne Baffa ya ce a wuce da ita gida.
Kasancewar motar da su Munira ke ciki suka amsa ɗin ya sa Munira dawowa wajen Inna ita kuma. Su Alhaji Yaro Gilas ba su san da wannan canji da aka samu ba, suka sanar ma yaransu tahowar Baffa da sanar da su motar da yake ciki su shirya. Idan Ubangiji bai ƙaddara mutuwarka ga maƙiyi ba, komai wahalar mai wahala sai dai ya dawwama cikin wahalar farautar zafin rana da ta ɗacin zuciya babu nasara. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. Take a wajen ma Allah ya yi ma Inna rasuwa, dan sai gawarta aka nufi asibiti da ita. Direba da Munira ne kawai ke numfashi. Shi ma direba ko mintuna 5 ba su cika ba ya rasu. Karaɗewar labarin wannan hari da aka kai ma Alhaji Hamid Taura cikin ƙanƙanin lokaci ya sa ko zama ba su yi a gidan Adda Asma da ke a mayuwacin hali ita ma suka taho. Haka ma Rauda da Ramadan da sa'an ta Zuhura duk sun rikice a Government House. Don kuwa babu abin da kake gani a yanzu a kowane gidan TV sai harin da aka kai wa Alhaji Hamid Taura. Amma abin da ya ba mutane mamaki, kamar yadda 'yan jarida ke faman shelanta, babu shi a motar. Duk da kuma daga Government House kowa ya ga motar ya shiga, har shugaban ƙasa ya masa rakiya. Za mu iya cewa a wannan dare gaba ɗaya Naya a hargitse ta kasance, don ba a samu damar bizne gawar Inna ba saboda jami'an tsaro sun riƙe. Kuka Rauda take tana sambatu da ambaton su ɗin azzalumai ne, dama sun ce sai sun kashe mu. Miye musu? Me kai musu kai ma mijina? Na tsane su, da a ce sun samu nasara kan Yau da da kaina zan kashe su, amma ko yanzu kar ka ƙyale su ya Ramadan. Na roƙe ka kar ka bar su su ma su dukansu. Kalaman Rauda sun girgiza Ramadan, don haka ya tsare ta ta sanar masa su waye, mi ta sani, mi take ɓoye musu. Shi tun sanda ta kare ma Baffa hari ya tabbatar ta san wani abu. Cikin kuka ta shiga girgiza masa kanta. Wallahi ban san komai ba a sannan ya Ramadan, sannan ban san su wane ne ba. Na yi haka ne saboda shi ma ya taimaki wani tsohon da ya fisa shekaru a filin Idi, amma ba don na san shi ba, ba don na san komai daga gare sa ba. Sai dai zan faɗa maka abin da na sani ni ma, amma wallahi ka yarda da ni. Ban yarda da aurenka saboda su ba. Na yi ne kawai don yi ma mahaifina biyayya da guje ma mahaifiyata tsinuwa da Gwaggo ta ce za ta yi mata in har ban yarda da aurenka ba. Tsaf ta zayyane masa komai da ta sani na firar sa'an ta Hanna da ta ji, har zuwa aika ma Baffa takarda da batun canza drinks nashi da ake kawowa cikin gidan. Ya daɗe da bincike akan ta game da drinks saboda yadda kuɗi ke yawan fita a account ɗinta, wanda duk watan duniya ake saka mata kason kuɗi na Taura Family da ake ba ma kowa. Bai mata magana ba, ya shiga bincike akan son sanin me take da kuɗi. Cikin ikon Allah ko yayi azamar ganowa, saboda kamfanin da take aika ma kuɗin, ta hanyar su ya gane ana kawo drinks gidan. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sa aka yi masa bincike akan wanda take canzawa da wanda take sakawar. An gano wanda take cirewar wasunsu akwai guba a jiki mai shiga jiki a hankali, wanda take canzawar kuma lafiya lau yake. Tun a sannan ya san Rauda ta san wani abu. Shi yasa ko da suka samu rubutunta ya zama irin na wanda aka aika musu wasiƙa bai tada hankalinsa ba. Burinsa kawai ya san asalin tushe da mafari. Yau kuma ta zayyane masa komai. Kyawawan runguma ya bata yana mai sanya mata tarin albarka. Sai dai hakan ba zai hana shi kafa kwamitin bincike ba domin tabbatarwa, ba don bai yarda da ita ba, sai don haka dokar shari'a take. Shaidar ta ba za ta wadatar ita kaɗai ba. Dole sai da wasu shaidun, musamman da su former president suka zama manyan ƙusoshin ƙasar. Dama Dr. Ngozi da ke hannun security na gidan ta tabbatar musu ita ba laifinta ba ne. Sanya ta aka yi ta halaka Rauda da jaririnta. In ba haka ba ita ma za a halaka kaf family nata. Washegari aka yi jana'izar Inna da direba aka miƙa su gidansu na gaskiya, ciki kuma har da shugaban ƙasa Ramadan da ya je har makabarta. Bayan sun baro makabarta kuma ya wuce ya duba jikin Munira da bata san ma ina hankalinta yake ba. Sosai ta canza kamanni saboda yadda motar ta kife ta dinga katantawa da su akan titi. Ga harbin da ta samu har biyu a ƙafa ɗaya da ƙugunta. Cike da damuwa da tausayin 'yar uwar ta ya koma gida. Sosai a wannan karon masu Alhaji Yaro Gilas suka yi baƙin ciki na rashin nasara. Har zukatansu suna sanar musu lalle Alhaji Hamid Taura na tsafi, shi yasa dukkanin harin da suke kai masa sai ya kauce masa a cewar su. To ai idan ya san wata bai san wata ba. Suna kusan sahun farko na zuwa yin jaje da ta'aziyyar Taura House, sun kuma je har Government House sun ma Ramadan shi ma, dan ana gama jana'iza ya koma gida. Ran da aka yi addu'ar uku ranar Rauda ta koma Government House. Tare da sabuwar mai kula da ita. Dama Anna na ta faɗan zuwanta tun ran da aka yi rasuwar.
A cewarta tana riƙe da laɓuɓɓen yaro, yawo ba nasu ba ne ba ai. Duk da ba wani wankan jego take irin na mutanen da ba, tana samun kulawa sosai. Dan babu ɗaga ƙafa Hajiya Mama ta dinga mata wankan towel. Yanzu ma ko da suka dawo haka ta dinga kula da ita da kyau ita da Abdul. Dan Ramadan ya hana a ɓoye masa suna. Wasu kan kira sa Abdul, wasu su ce Abdulhamid ɗin. Shi dai baffin sai yake kiransa. Ita ma kuma takan ce Baffi wani lokacin ko ta ce babban mutum. A haka kwanakin jegonsu suka shuɗa, duk da dai wajen da aka yi mata CS ya warke sarai alhamdulillahi. Ga gyara tana samu na musamman daga shahararriyar mai gyaran nan 'yar Najeriya da ke jihar Sokoto, Maman Zara Sokoto. Kun ga Maman Zara ɗin nan, kar ku bari kayanta su wuce ku. Gefe kuwa Miss Zuzu na kashe ta da kayan gyaran jiki na musamman da na ƙamshi. Duk wanda ya ga Rauda dole ya sake kallo. Don haihuwar ta sa ta buɗewa ta zama wata babbar mace da za ka iya ba ta shekaru 29 ba wai 19 ba. Shi kansa gogon nata haƙuri kawai yake da juriyar ɗauke kai. Amma in har ya samu damar ritsa ta a ɗaki su kaɗai yana ɗan rage zafi. Ko roƙon me za ta masa baya sauraron ta. Dama Anti Zuhura ce ke saka musu ido. Ita Hajiya Mama akwai kunyar surukuta, shi kansa baya yi idan ya san tana kusa. Ana saura kwanaki 3 sai 40 Anna ta sanar masa ya kamata ya bar Rauda ta je hutawa, ta kuma je Bina masarauta duka ta yi kwana bibbiyu. Fuska sosai ya tsuke kamar yana gabanta. Sai da ya ji ta sake maimaita masa sannan ya magana cikin marairaicewa. Amma Anna dan Allah, ka ga Ramadan, ni ban ce tilas ba, ina dai tunatar da kai ne abin da ya dace. Kai yanzu kana ganin ya kamata a ce har yanzu matarka bata taɓa takawa gaishe da mai martaba ba, sannan tun da aka yi bikinta bata taɓa zuwa gaida mahaifinta ba. Na san dole ne a yi muku uzuri saboda a yanayin da kuke yanzu, amma ba shi ke nuna ba za ku je a yi zumunci ba. Ko dan kaga tana da haƙurin shanye komai ba tare da ta matsanta maka ba. Ajiyar zuciya ɗan sauke don ya san tabbas maganar Anna gaskiya ce. Rauda na da matuƙar haƙuri, kamar kuma hana ta zuwa gaida mahaifinta tauye ta yayi, tunda ta sha nuna son hakan duk da bata taɓa tunkararsa ba. Da wannan shawara ta Anna ya shirya masa Rauda tafiya cikin kwanaki 2. Za ta yi tafiyar bisa rakiyar su Hajiya Mama da tawagar securities. Ko ba komai hakan ma ai ya taimake ta tunda tana son zuwa. Hutawa suka fara zuwa, inda Malam Dauda ya rikice ya rasa inda zai tsoma ransa don daɗi. Haka ma Baba Nafi da Inna da sauran yaran gidan. Amarya ma dai ba a bar ta a baya ba. Ta ce dole ne ta tarbi First Lady ko don baƙanta ran Lare abokiyar hamayyarta. Aiko kamar yadda ta shirya kunna Lare ta ko kunna ta har ta kasa riƙe baƙin cikinta. Ta dinga sakin magana da aibanta Rauda har ma da Asabe. Uban gayya Malam Dauda da ke kwakume da Abdul babu wani jan lokaci ya soke mata maruka tare da tabbatar mata yau tata ta ƙare a gidan ta je ya sake ta. Dan ya rantse duk wanda ya nuna baya son mai sunan innarsa Rauda to shi ma ba zai taɓa ya so sa ba. Domin Rauda dai farar haihuwa ce. Da farko Larai ta ɗauka abin wasa, sai da inna ta ce idan ba za ta tafi ba ya ƙara mata guda Dauda. Haƙuri Rauda da Anti Zulfa suka shiga badawa, yayin da Hajiya Mama ko a jikinta. Take a nan ma ta kira Asabe ta tsungunta mata. Ba wani daɗi Asaben ta ji ba don a cewar ta saki ko da a kai ne ka nema ba shi da daɗi. Sosai maƙwabta sun shigo gaishe da First Lady, don ma wasu tsoron securities da ke zagaye da gidan na Malam Dauda ya hana su. Washe gari da safe ta je har gidan hakimi ta kai gaisuwa da masa godiya. Shi ko ya amshi Abdul yana mai sanya masa albarka, shi da 'yan fadarsa da matansa. Sun biyo ta supermarket ɗin Malam Dauda da Rauda ta ji har ƙwalla ya cika mata ido, don babu abin da za ta ce da Baffa sai dai addu'a. Da za su taho ji ta kamar kar ta baro garinta. Malam Dauda ya shirya tsaraba mai yawa wai duk na Abdul. Ita Rauda abin ma dariya ya bata. Yaushe Abdul ɗin ya zo duniyar ma da zai fara shan kayan zaƙin nan da na ciye-ciye? Da ta ce a rage caya bai yarda ba. Ita ma Inna ba a bar ta a baya ba. Ta ma Rauda tsaraba da kayan sirrinsu na tsoffi masu kyau da ta dama ta tanada tun da Rauda ta haihu. Don ko lokacin suna da suka je dama ta kai mata wasu. Daga hutawa Bina suka nufa cikin masarauta. To a nan dai kam daga mai martaba ta samu tarba ta ƙwarai. Fulani ce dai ƙadaran kadahan. Dan ko Abdul ƙin cewa a bata tai, sai da Anti Zuhura ta ɗauka da kanta ta bata ta ce a sanya masa albarka, sai kuma duk ta ji kunya. Mai martaba kam a can suka baro masa Abdul.
Ba a dawo musu da shi ba sai da ya fara ƙananan kukan yunwa. A nan ɗin ma dai 19 ta arziki mai martaba da sauran matan sarki suka ba ma Rauda. Dan Ramadan yana girmama su shi dai, babu ruwansa da wata aƙidar da ke tsakanin iyayensa da su. Ganin sun zo har Bina ta kira Ramadan ta roƙe sa zuwa gaida Anta Halima ita ma bai hana ba. Dan tun farko ma da ya san Anta Haliman a Bina take ita ma da kwanan aka yi mata. Sai dai gaskiya a matsayi yake da matarsa, burinsa kawai ta dawo. Anta Halima ta ji matuƙar daɗi da yin farin cikin zuwan na Rauda. Haka ma yaranta. Kasancewar Ramadan ya ce su kai har dare sai su biyo jirgi ya sa ta baje kolin su sosai a gidan Anta Halima. Dan sai kusan 9 suka nufi airport, jirgin 9:30 za su bi. Ƙarfe 10 ba ta yi ba ma suka iso Bingo. Motocin da suka tafi tarbar su da security suka kwaso su sai Government House. A ranar ma dai Ramadan ya yi kawaicin kau da idonsa saboda ya san da gajiya tattare da su, don ko keɓewa bai yarda ya yi da Rauda ba. A ɗakin da take jego ya shigo suka gaisa da su Anta Zuhura, ita ma Rauda ta gaishe shi ya ɗauki Abdul ya fita. Kusan mintuna 30 ya kiran Basma a waya ta zo ta ɗauko Abdul ɗin ta dawo da shi. Washe gari su Hajiya Mama suka tarkata 'yan kayansu kafin Ramadan haƙurinsa ya kai ƙarshe ya fara rashin ta ido. 19 ta arziki su ma ya haɗa musu suka tafi. Rauda na matsar ƙwalla. Tsabar ya shirya ma wannan weekend su ma su Basma cewa za su Taura House su yi weekend. To mahi saurare.